A daidai lokacin da ake shirin zanga-zanga a Najeriya da kuma yajin aiki, ita kuwa jihar Kano na shirin fara siyarwa da 'yan jihar ta abinci a farashi mai rahusa. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, yayin da ƙungiyar ECOWAS ke barazana ga shugabannin sojin Nijar, tuni sabon shugaban ƙasar na Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya naɗa sabbin gwamnoni guda takwas na jihohin da ke ƙasar Nijar. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Gwamnatin jihar Kano na shirin fara sayarwa al'ummarta kayan abinci a farashi mai rahusa. Idan kana daga cikin masu jiran tallafin gwamnatin jihar Kano bayan cire tallafin man fetur, to a iya cewa jira ya ƙare, yayin da gwamnatin ta fitar da tsare-tsaren agajin rage raɗaɗi. Sai dai ga dukkan alamu tallafin ya zo cikin sabon yanayi, domin gwamnatin jihar na shirin siyan hatsi daga gwamnatin tarayya da kuma sayarwa a farashi mai rahusa ga mazauna jihar ta Kano. Gwamnan jihar Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayyana haka a lokacin wani taron tattaunawa na farko da mambobin kwamitin kyautata ɗa'a a cikin al'umma, wato CRC, daga ƙananan hukumomi 44 a wato ranar Talata. A ɓangaren sufuri kuwa, gwamnan ya ce ana shirin farfaɗo da motocin Kanawa domin taimakawa ɗalibai da mata da sauran nau'o'in mabukata kyauta. Daga ƙasar Nijar kuwa, yayin da ƙungiyar ECOWAS ke barazana ga shugabannin Nijar, wato waɗanda suka karɓi mulki kenan daga hannun shugaba Bazoum, tuni sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Janar Abdulrahman Tchiani, ya naɗa sabbin gwamnoni na jihohi guda takwas da ke ƙasar ta Nijar. Gwamnonin da ya naɗa sun haɗa da Birgediya Janar Ibro Bulama, gwamnan jihar Agadas, sai Birgediya Janar Iro Umaru, gwamnan jihar Dosso, da kuma Birgediya Janar Ibrahim Bagadoma, gwamnan jihar Diffa, da Birgediya Janar Abdu Osman Aruna, gwamnan jihar Niamey, sai kuma Mejo Kanal Umaru Tawaye, gwamnan jihar Tahoua, sai kuma Inspector General of Police Isufu Mamani, gwamnan jihar Maradi, da Lieutenant Colonel Maina Bukar, gwamnan jihar Tillaberi, sai Kanal EF Labo Isufu, gwamnan jihar Zinder. Wannan ya nuna cewar waɗannan sojoji ba sa gudu kuma ba sa ja da baya dangane da wannan barazana da ake musu. To fa sai dai a ce Allah ya kyauta. A biyo mu a cikin tashar mu ta ARA Digital domin samun labarai sababbi da ɗumi su, kuma danna mana subscribing da alamar ƙararrawa saboda samun sababbin shirye-shiryen masu zuwa. Wassalamu alaikum warahmatullah.